Sai ce me? Ina mafita? Fa'alaikum bi sunnati, ku lizimci sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, da kuma sunnar khalifofi na shiryayyu. To wajen rukun sai ce abbu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da fiƙoƙinku da sunnata, ma ku yi riko da sunnata gam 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 gam, shine bin nawajiz. Yace wa iyyakum wa muhdathatil umur, shine la tuqaddimu din. Kaga malam da zai fassara mana yake cewa a nan a cikin at-tafsirul muyassar: la taqdu amran duna amri llahi wa rasulihi min shara'i dinikum fattabtadi'u. Kaga wannan fasaran kenan muna buƙatar mu yi magana me wayansu bidi'o'i, samples na bidi'o'i, shi ma zai ci mana, to maybe zai iya ci mana sati 2. Fattabtadi'u, kawai a ce kaza bidi'a ne, kaza bidi'a ne, kaza bidi'a ne, kaza bidi'a ne. In kaga ka karɓa, in kuma kaga za ka yi tawili, khalas. Kuma Ibnu Umar ce kullu bid'atin dalala wa in ra'aha nasu hasana. Ce duk bid'a bata ce kawai, ba daga kafa nan ba, ko da mutane suna gani mai kyau ne. Yanzu nan ɗariƙan Tijjaniya ya bidi'a, me sunanta? Bidi'a. To in Jama'atu Izalatul Biɗa, ɗan Izala sai bidi'a fa, shi ma the same, the same, ba bambanci. Ko ɗan izalan mu ko ɗan izalan su, kun gane namu ai, mu muna wani gari ne, to na namu ɗin in yi bidi'a, the same bidi'a ce. Za ce wannan ɗan izala wan za a ɗaga mai ƙafa, in ji wa ina? In dai a sunna ne, ba wani maganan ɗaga ƙafa. Kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Yo ko da su jigajigan suna gani abu ne mai kyau, amma Allah bai umarni ba, manzon Allah bai yi ba, shi kenan ya zama me? Ya zama bata bata. Ko ma ce manzon Allah ya hana, sai a ce a ga shugaban majalisan kaza yana yi, ko babban sakatare yana yi, ce a to ai manzon Allah ya hana. Irin yadda suke zuwa suke tsaya musu ƙiƙam a bayan nan. Sai ga wani mai baƙin gilas yana ta muzurai, ya tsaya ƙiƙam. To waye ce ya tsaya? Ba zai zauna ba? To kaga wannan shi ma shirye manzon Allah ne. Duk lokacin da ya zo magana sai a samu a tsaya mai a baya? La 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 la, kawai dai an ga 'yan siyasa ana tsaya musu, shi kenan. Tunda su ma manyan malamai suna da rigunan da gwamnoni ma ba zai iya, gwamna ma ba zai iya sawa ba. To kaga kuma yana da motocin da gwamna ma yake hawa. To shi kenan, ni ma tsaya mun mana, shi kenan fa dalili. To kaga shi in yayi sai mu daga mai kafa, ce a shi nashi sunna ne, eh, na wayancan bidi'a ne. La la la, daidai da daidai. To da Allah wannan hadisin yana cin wasiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe: abdu alaiha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur. Na hore ku da sababbin al'amara. To maybe zuwa nan, zuwa nan, ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah. Okay, matsala ta biyu da ya ce bayna yaday Allahi wa rasulihi. Okay, a nan Allah mai girma da ɗaukaka yana haɗa sunan shi, yani Allah, da sunan wa a Ƙur'ani? Da sunan Rasulullah. Shi kenan, shi kenan. Manzan Allah kawai yake da capacity da Allah yake haɗa sunan shi da sunan Allah. Na rubuta wasu misalai, majmu'a majmu'a, majmu'a majmu'a. Yanzu shi kaɗai ma na ce zan karanta, karatun ba zai ƙare, lokacin zai ƙare, kuma a rubuce, a rubuce. To amma mu ɗauki misali, mu ɗauki misali.
Okay, wajen kafirci sai ka ji Allah ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Har yanzu Allah ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasuli. Ji wa rasuli, sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu la yahdi alqaumal fasiqin. To wajen sabawa Allah fa ce a innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin. Da kuma la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah, ya ce wa rasulahu walau kanu. Manzo Allah ne kawai ake hada sunan shi da sunan Allah. Ka duba faɗin Allah mai girma ɗaukaka, ya ayyuhal ladhina amanu, to wajen imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, ce tu'minuna billahi sewa wa rasulihi, shikenan. Ko wa Abubakar kuma? La la la. Wa Umar? La la la. Was sahaba? La la la. Ya alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi. To fa aminu billahi fa shi ma wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. To innamal mu'minuna alladhina amanu billahi fa sai ce wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. To innama waliyukum Allah fa sai ce wa rasuluhu. Ji innama waliyukum Allah ya ce wa rasuluhu. Manzan Allah kawai Allah yake hada sunan shi. Okay, ka duba hadisin innamal a'mal. Okay, faman kanat hijratuhu ila Allah sai ce wa rasulihi, sai ce fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. To Allah ce wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut. Amma wajen lada sai Allah ce faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Daga cikin ayoyi da Allah yake hada sunan Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen alƙawari, wa idh yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Okay. Walamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, kaga ko, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. A wannan yana nuna mana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba wajen matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ji hankalinsu in yaya in yaya, amma Allah ce wa in kuntunna turidna Allah sewa wa rasulahu wad daral akhirah, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. To man yaqnut minkunna lillahi sai kuwa wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله سوى كما ورسوله أمرا. Okay, سوى كما ينزو وما كان لمؤمن، ji inda ina da imani an gama an gama. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu sewa wa rasuluhu amran. Yanzu wa ya sake shigowa tare da Allah kenan? Akwai? Babu, babu. Don har an samu wai manzon Allah ya yanke hukunci sal shi kenan an gama. Wani comedy manzon Allah ya faɗa ce eh, ce an gama.
Ku kuna ɗaukan shi mahaukaci, ashe kuma ya fi mu imani. Wallahu musta'an. Ce a kawai ce manzan Allah ya faɗa, ce eh, shi kenan fa, ce an gama. Amma za ka gan shi gashi nan gashi nan, amma maganan da ya wallahi na imani ne. Kafin ka samu a Facebook wanda ya yi maganan imani tsagoran kaman shi, za a ɗan daɗe fa. Sai manzan Allah ya faɗa, ce sallallahu alaihi wasallam, shi kenan, ce an gama. Shi ne anan ke. To kai ma manzan Allah ya faɗa, eh, sallallahu alaihi, an gama, an gama. Za mu zo mu ɗauki misalan wajen sahabbai da yawa da yawa fa. Manzan Allah ya yi, an gama, sallallahu alaihi wasallam. Eh, an gama. Manzan Allah ya faɗa, an gama, sallallahu alaihi wasallam. Ji, mu mun saba idan mutum ya rasu, Allah ya mana rahma, mutum ya rasu a wani guri, sai ya jigilan gawan shi zuwa ina? Yau garinsu. A garin nasu ma sai a kawo shi ina? Unguwansu. To ma haka manzan Allah ya ce ayi sallallahu alaihi wasallam? Ba haka manzan Allah ya ce. Lokacin da mahaifin Jabir ya yi shahada a Uhud, mahaifiyar Jabir ta ɗauko mijinta da ɗan uwanta mangala biyu akan abin hawa. To sai manzo Allah ya tura, suna son shigo da su cikin garin Madina. Uhud yana cikin Madina ne, to amma yanzu ana so a shigo da su cikin garin Madina don a birne su a Baƙi. Ce manzan Allah, sai ga mai shela ya tare su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana umartan ku ku mayar da su gurin da suka yi shahada. An gama. Kawai ta ce sai suka yi U-turn. Amma yanzu ka ta faɗan wannan hadisi, mutum an mai rasuwa, ya babban yayansu ne ya ce a dawo da shi. Useless yaya ke. Babban yaya ya ce a dawo, shi kuma manzo Allah ya ce a mayar. Kuma har kuɗi zai bayar mai yawa, ma'ana mai ma'ana sosai. Sun yi accident a hanyar Lagos ko Port Harcourt, sai ce a ɗauki mota a dawo da shi. La ya juz.
Kuma haka ya taɓa faruwa da wani babban yayan a Abuja ya fara.
Abuja.
Sai a Abuja kuma ya bari cewa a binne shi a Abuja.
Ok, ya bar ma wasiya.
Eh, amma haka aka yi, wallahi yanzu ma ba ma magana akan
Ok, akan kun ce a bar shi a can.
A yi a
To kuna ji ko? Kuna ji ko?
Kawo shi Binne shi a gidansa.
Kuna ji ko? Kuna ji ko? Gargajiyanci kenan.
Shi mai ba abin da yake.
Ga wasiya kuma ga wasiya, ga sunna.
Ta ce haka ta gina
Shi kenan. To mutane ba sa ji, ba sa ji. To amma dai mu namu mu ta faɗa. Ya ma daidai, bai ma daidai ba, khalas. Kuma a ta ajiyewa, a ta ajiyewa, sai bayan wani lokaci karatun da muke yi, wallahi sai bana raye zaka fito, a Abu Ruqayya na ashe abin da ya faɗa haka ne fa. A ka ji fassarar ya allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi. To okay, ai wannan kaga shirme muke ta tafkawa ai. Kuma gashi yana ta faɗa amma ba ma ji. Shi abin da ya faɗa gaskiya ne, gaskiya ne. Wani karatun sai mutum baya nan, ce okay, shi abin da yaron ne yake ta faɗa gaskiya ne, ce okay. To bayan wani kuma ya mutu akan shirme, to na Allah yake nufin sai ce okay, a haka ne fa, haka ne. Almuhim ji ce amma yadda su kawai kawai aka yi U-turn, shikenan aka birne su a ina? Uhud. Shine ma an ka je Madina ka ce zaka kai musu me? Ziyara. To wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, ji amran, wani hukunci bai kamata in ni mumini ne ko kai mumina, ai ko ke mumina ce ko kai mumini ne, mutum ya zama yana da wani option, yana da wani zaɓi. Ga maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da option kenan a lokacin ka zame kenan, baka da imani, ba imani. To sai yake cewa wa man ya'sillaha a wa rasulahu, jiyan da ake ta hada sunan manzan Allah fa. To sai wani kuma wani ya ce wai mu ba ma san manzan Allah, wai mu ne makiyan manzan Allah. Ce da farko za mu ce maka Allah ya isa tukunna, kuma sai mun je gaban shi manzan Allah tukunna, sai a tantance wai waye haƙiƙani yake son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waye haƙiƙani baya son manzan Allah. Wallahi a lokacin shine ranan da zaka samu Me suke cewa zai rena me? Ranan da ido zai rena fata. Za ka yi wuƙi-wuƙi, ce tashi a gaban manzan Allah. Kafin ka je ma baka isa ma ka je wallahi. Don ya ce faman ragiba an sunnati falaisa minni. Mutumin da zai ƙoƙari shiga ban ɗaki, ya ce ya manzan Allah yake shiga ban ɗaki sallallahu alaihi wasallam. To in an shiga ɗin, ina manzan Allah ya ce a kalla, ina ya hana? Yanzu mutum ya gama me zai yi? Manzan Allah ya hana istinja'i da dama, to ba za ka yi ba saboda manzan Allah ya hana. In za ka sallallahu alaihi wasallam, in za ka fito ma ya manzan Allah ya ce a fito. Ji a ban ɗaki ma tukunna kana tare da sunnoni, ba wai sunna ɗaya ba fa. To sai wani wanda ma kamsu salawat ma baya yi fa, shine zai jefe ka wai ba ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce tab, ji ji abin ma sai ka rasa wai wannan abin dariya ne ko abin takaici ne ko hauka ne ko dai son zuciya ne. Yanzu ka zo za ka yi alwala, ya allazina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi. Okay, annabi sallallahu alaihi wasallam mai alwala so ɗaya, sai to ani ma zan gwada so ɗayan nan, musamman an fara sallah. To kaga ba ka tsaya kana wani alwalanka so uku uku har za ka ƙara sallah, dai sallah irin tamu ne kawai kai shaf shaf so ɗaya, shaf shaf, kurkuren baki shaf shaf, an gama. Okay, kaga kayi yanda manzon Allah yi, ko kai bibbiyu sallallahu alaihi wasallam, ko kai uku uku. To amma yanzu an ƙara hurhudu fa, ya allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. To kaga wa man yasi Allah, sai ce wa rasulahu, faqad dalla dalalan mubina. Lalla wannan aya ta 36, in ban zo na duba da kyau ba sai in dinga ce muku me wa man yasi Allah, kamar na ga wani a wanda tasha, wata tasha dai haka, kuma ya maimaita ayan har so kusan guda biyu so uku, amma shi duka yana cewa me wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida. Ce a a a a a ranar ina falo nake jin shi, ce a a su kuma ba su yi editing ba. Da ya kamata irin wannan da Allah sai an yi editing kafin a sake wa duniya. Kuma ya sake maimaitawa wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida. Ce a a a ma'aikatan suna bin aikin su da kyau kuwa? A ya kamata gurin sai a yi cutting ɗin shi kawai. In ma za su iya gyarawa a gyara, ba zai gyaru ba khalas, a yanke ayan ma kawai shike. Domin in an bar shi haka ya riga ya shiga fake har lahira fa. Ce kai wani malami ne ke karanta wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida. Ba haka ba ne fa. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Me nake so a gane a wannan ayan? Guri biyu Allah ya haɗa sunan shi da sunan wanda ya fi kowa capacity, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A guri na farko shine me? Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sai ce wa man ya'si Allah wa rasulahu to faqad dalla dalalan mubina. Okay, mu duba ayoyin gado da kuma Allah ce tilka hududullah wa man yuti illaha, sai ce wa rasulahu. Ha, ga ayoyin da muke ta karanta, ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Yace ya allazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula. Okay, wannan wa ati'ur rasula kawai yana cin gashin kanshi. Okay, wannan sai nuna mana okay, wanda ake cewa ati'ullah wa ati'ur rasula, to akwai kuma na manzon Allah shi kadai, shi kadai sallallahu alaihi wasallam. To wajen rashin imani fa, wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. Suratul Fath. Innal ladhina yuzuna Allah fa, sai ce wa kuma wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Ji a ƙarƙashin me kenan nake ta magana yanzu? La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Okay, wannan shi ma ya shigo cikin lissafi na. Akwai ya ayyuhal ladhina amanu taqullah wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Sai Allah ce me? Fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Amma wa in tubtum, shikenan, falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun. Okay, mu duba wajen yarda, yahlifuna billahi lakum liyurdukum, sai wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. To kaga wannan ayan ashe babbar aya ce ke. Ya alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi, sai ce wa rasulihi. Yanzu Allah ya hada abin da Allah ya ce kar mu yi, to kar mu yi shi. Abinda manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam kar ku yi, kar ku je guri kaza, ko kuma abin da manzon Allah bai yi ba. Okay, na ɗan ɗauko ta 'yar tsohuwar takardar da na rubuta, wai takenta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba hujja ne. Shi ma za a yi wasa da hankalinka sosai sosai. Shehi ya ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, ba hujja bane, sai dai a ce a manzan Allah ya hana. Maybe ya zama littafi ƙarami, maybe ya zama littafi. Misali na ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya umarci muminai da bin tafarki da hanyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga sayyidu waladi Adama, imamul mursalina, sayyidul anami. In kar ma wani ce wai Ahlus sunna ba sa yaban manzon Allah, ai ba sa yaban manzon Allah. Ce to zaka maimaita, amma ka ji tsira da aminci su ƙara tabbata ga sayyidi waladi Adama, ga sayyidi, tunda zaka nakalto shi da Larabci zai zama da me? Yawa, da jarra kenan. Imamul mursalina, sayyidul anami, sahibul maqamil mahmudi. Lallai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ko abin da bai yi ba, ko abin da ya kwadaitar, ko abin da ya kwadaitar, hujja ne addini daidai da abin da ya umarni sallallahu alaihi wasallama. Gama za ka samu wani zai ce abin da manzan Allah bai yi ba. Allah mu karanta ko misali ɗaya biyu kawai, shikenan sai mu je gaba. Abin da manzan Allah bai yi ba, sai a ce menene? Sai a ce hujja ne. Misali ɗaya biyu. Okay, ga inkarin Abdullahi ibn Abbas ga Muawiya wajen istilam ar-rukunaini shamiyaini. A Ka'aba yanzu muna da me? Ar-rukunu al-yamani, sannan kuma akwai me? A can dai nan rukunul yamani, in ka ƙara gaba alhajarul aswad ke. To sai kuma akwai ar-rukunu shami, sai me? Ar-rukunul iraqi. To wannan ɗin guda biyu su ne ar-rukunaini ash-shamiyaini, shine zaka ga ɗan kwab ɗin nan. To mu ji Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, kamar da yake cikin Al-Fathur Rabbani li tartibi Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani, a cikin Kitabul Hajj, babu tawaf bil baiti wa adabihi, a cikin Fathur Rabbani can mujalladi na 12, Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu tafa ma'a Muawiya.
Suna ɗawafi da Muawiya radiyallahu anhuma, duka su biyun. Faja'ala yastalimul arkan kullaha. In ya je can ma sai ya shafa, wannan daidai ne. In ya je can ma sai ya shafa, in ya zo nan ma sai ya shafa. Faqala lahu Ibnu Abbas, sai Ibnu Abbas ya ce, lima tastalimu hadhaini rukunaini? Me yasa kake shafan nan da nan? Wajen me kenan? Wajen Hijir ɗin nan. Yanzu ka wuce kofan Ka'aba, to wannan angle guda biyun nan. Lima, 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 lima? Okay, in an haɗa harfu jarrin da ma, yau sai mu cire me? Alifun ɗin nan, ce lima, a'a, lima, lima, ya allazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ce lima tastalimu hadaini rukunaini? Sai ce walam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastalimuhuma. Kuma manzon Allah gashi baya ji. Ibnu Abbas fa. Yanzu da Ibnu Abbas da wani shehi, yaya maganan wa za mu ɗauka? To ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya shafan wa'annan guraren. Faqala Muawiya radiyallahu anhu, laysa shay'un min hadha albayti mahjura. To me abin ƙauracewa a ɗakin Ka'aba? Me abin ƙauracewa? Ibnu Abbas yake ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Atake Muawiya ce, sadaqta. Allah, an gane kisan? Yanzu abin da manzon Allah bai yi ba menene kenan? Hujja ne. To za mu nakalto wannan daga gurin asalin Larabawa fa, asalin jinin manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ma wannan mu maimaita karatun, domin kamar wancan ban san baya kan Facebook, baya kai, ya ɗan kwana biyu. Amma alhamdulillah, kaga albarkar rubutu. Kawai akwai takaddun da na san na ajiye su na shekara 10, shekara 20. Kawai na sai gashi nan. Yanzu duk wannan ba wani sabon karatu da na yi, ba wani sabo, duk tsofaffi ne. Kaga albarkan rubutu ke. Da ma an sai zo kawai shi ba kawai. In ya gaji ya haka. To me za ka gane kenan? Ko ka haddace, ko ka haddace, zai zo ya tashi. To almuhim, ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Okay, abu na uku a ayan, ko na huɗu kenan. Ya ayyuhal ladhina amanu suna nan karatunsu daban. Nida'atur Rahman. La tuqaddimu bayna yaday Allahi, la tuqaddimu. Okay, ya ayyuhal ladhina amanu za mu kasa su kashi biyu kenan ko? Akwai masu la, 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 ko abin da yake mazaunin la, kama wannan suran za mu zo mu same shi. Kamar ya ayyuhal ladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann. Kaga shi ma yana daidai da la. To akwai kuma ya ayyuhal ladhina amanu ku yi, ku yi, ku yi, ku yi. Akwai ku yi, ku yi, akwai kar ku yi, kar ku yi. Ku yi, ku yi shine ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ji irin wannan, ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru, da umarni kenan. Wannan kuma ya ayyuhal ladhina amanu kar ku yi, kar ku yi. A suran insha Allah muka zo za mu iya tattara su. To la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Babban magana ke, wattaqullah. Wallahi kowa ya ji tsoron Allah. In kuma ka ce ba za ka ji ba, shi kenan. Baba kafin ya tafi lahira ya ce jiki magayi. Ba za ka ji tsoron Allah ba, jiki wallahi magayi. Allah ya sa mu dace. Inna Allaha sami'un alim. Shi ma karatu ne mai zaman kanshi in muka koma babul asma'i was sifat. Kaga wannan ayan da kake renawa zai ja maka karatun fiye da wata ɗaya wallahi. Sai ka zo ka baje tukunnan, zan ɗauko maka inna Allaha sami'un alim. Ka ji yadda suka baje mana karatun, aka yi flat da shi. To sai ka ga har lokacin sai ya ƙare. Yani menene sami? Menene alim? Ya yake zuwa a Ƙur'ani? Ko wannan kawai so nawa ya zo shi ɗin? Inna Allaha sami'un da wallahu ya ya zo a Ƙur'ani?
Ce kai, wallahu musta'an. Lalle wannan babbar aya ce